Abinda nake so yau in yi mana tunatarwa kan shine cewa azumin rakiyar wata wanda ake ce da shi Sittu Shawwal. Bahaushe na ce masa azumin rakiyar wata saboda idan an gama wata Ramadana ana biyowa da shi ne, amma abinda Musulunci ya tabbata da sunan shi shine azumin Sittu Shawwal. Jama'a, menene azumin Sittu Shawwal? Azumin Sittu Shawwal wani azumi ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar garaɓasa, mai matuƙar romo ga wanda ya samu ya azumin wata Ramadana, ma'ana ya aikata shi. Wani azumi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi wanda Muslim ya kawo shi a cikin littafinsa na Sahih Muslim, hadisi na 1164, wanda hadisi ne na Ayyub al-Ansari. Ayyub al-Ansari kuwa babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa, ma'ana manzon Allah tsira da minci Allah shi tabbata a gare shi na cewa: "Man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr." Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana, duk wanda aka yi watan Ramadana da shi, summa atba'ahu sittan min Shawwal, sannan kuma bayan watan Ramadana, ma'ana bayan sallah, yayi azumi ƙwaya shida daga cikin wata na Shawwal, shine watan da muke ciki a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana ka siyami dhahar, ma'ana Allah zai rubuta masa, Allah zai bashi ladan kamar yayi shekara guda cif yana azumi babu hashi. Ma'ana ladan da zaka samu idan ka azumci kwana 6 na cikin wannan watan, zaka samu ladan kamar ba wata ɗaya kai na Ramadan ba, a'a, kamar kayi wata ne tun daga Ramadana har zuwa Ramadana na baɗi. Kaga Allah zai ba kamar ka shekara cif ne kana ainihin yin azumi. Da haka shi nake ce muku ba ƙaramin garatsa bace a ce mutum musulmi ya samu yayi wannan azumin, ba ƙaramin kuma asara bace a ce ga wanda ya samu har ma yayi azumi 29 a ce guda ƙwaya shida su gagare ka ɗanwa. Da haka yan ina ba mu shawara akan cewa wannan azumi na Sittu Shawwal, kaga ka samu kayi, kiga kin samu kuyi, domin mu samu wannan garabasa. Yan uwa, a rayuwar mu ta yau, wallahi irin wannan bonus da Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan al'ummar, bai kamata musulmi a wannan al'ummar ta Annabi Muhammad yana wasa da su. Al'ummar yau ana mutuwa kai tsaye, al'ummar yau Qur'ani yayi nesa da mu, al'ummar yau banda sallah zaka iya cewa babu wasu abubuwa da muke na ibada. Don haka ashe irin wannan bonus bai kamata muna rata su ba. Bonus Airtel na mega baka so karata, bonus in data baka so karata, amma dan waya za a yi karata bonusin da Allah subhanahu wataala ya ba da? Ƴan wa, aljanna na da mada tsada. Annabi ya ce: "Ala inna salatallahi al-ghaliya, ala inna salatallahi aljanna." Annabi ya ce aljanna is very expensive, aljanna na da tsada. Da haka wa'innan bonus bonus su ne kamata mutum ya riƙa bi, yana samun bonus, yana dan cika ayyukan shi, wanda daga an tafi ranar alkiyama sai ga ayyukanka sun taru sun yawa. Me yasa? Saboda kai amfani da wannan bonus. Kai ina Allah baka lahira za ka yi shekara guda kana azumi? Babu. To ashe wannan dama ce yan mu samu mu yi azumin nan na kwana 6. Sannan wannan azumi kana da dama ka yi su a jere, mana ka yi guda shida a jere, ɗaya, biyu, uku, shida. Kana da dama kuma misali ka yi biyu a goma farko, goma tsakiya ka yi biyu, goma ƙarshe ka biyu. Kana iya yin misali ka yi uku ka huta, ko kuma ka yi ɗaya ka huta. Ma'ana dai ana dai so ka yi azumin a cikin watan Shawwal. Kar ka bari azumin Shawwal ya huce, wato ainihin ba ka yi wannan azumi ba. Ƴan uwa da yawa wani zai tambaye ni cewa, to malam, ni da ake bi ni azumin watan Ramadana, zan yi azumin sita Shawwal? Me yawa watakila wani yayi bulaguro ya rata wani azumi a cikin watan Ramadana, ko wata ta yi jinin al'ada a cikin watan Ramadana, akwai azumin da bata rama ba ana binta. Shin za ta iya yin wannan azumin sita Shawwal domin ta samu wannan romo, ko ba za ta iya yi ba? A'a, ko shin wanda rashin lafiya ta sa bai azumin Ramadana cikakke ba, ana bin sa wasu daga ciki, shin zai yi wannan azumin ko ba zai iya yi ba? Da haka wannan ku bi mu a bidiyo na gaba, insha Allah zan yi bayani dalla dalla, filla filla, bisa dalili akan wannan qadiya insha Allah. Da haka ku riƙa bin mu a shafin mu na Facebook, a YouTube Al-Fasaha Institute Online, ko ta hanyar WhatsApp mu saka ka cikin group ɗin mu domin ka samu wannan bidiyo na nan gaba da zamu insha Allah. Dan uwa, wannan bidiyo mai albarka ka yaɗa shi cikin ƴan uwa na WhatsApp ne, na TikTok ne, na Facebook ne, wannan alherin jama'a su samu su yi. Wallahi tallahi idan ka tura wannan bidiyo, adadin mutanen da suka kalla suka yi wannan azumin, na rantsi da Allah sai an baka ladan su ba tare da an rage komai daga cikin ladan su ba. Ashe mu ƴan social media, irin wannan bidiyon mu riƙa yaɗa wa ƴan uwa. Kana kwance saman gadon kawai zaka yi bil ka tura ka samu lada. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.